Wai me yake faruwa da tsakanin kai da matarka?
Dukkin bikin tara abokai 'yan iska a Facebook ɗinki.
Ta tara 'yan iskan abokanai a Facebook ɗinta kuma?
Kowa zai iya shiga account ɗinki, ga hotunan ki na a ciki. Ya ɗauka ya kalla a duk lokacin da ya ga dama.
To ke Maimuna, me yasa kika yi haka?
Ka duba profile ɗina, ko hotona babu guda ɗaya a kai.
A'a, to amma kuma ai ga mijinki na zargin ki.
Ban taɓa aikata wani abin sharri a Facebook ba.
Eh, kenan ba kya yin komai a Facebook.
A kowane guri ma.
To kai ka dai ji da haka, daga yau ka daina zargin matarka.
Idan na ga abin zargi, babu wanda ya sai hana ni yin zargi.
To kafin ka yi zargin, ku masu kallo, ku shiga Google Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub ku rijista domin siyan data akan farashi mai sauƙi, sannan babu charges ɗin ko sisi idan kun saka kuɗi.
Ka daina zargi na, Haidar.
Kin san dama fa ya ce akwai namban ki a Facebook kuma yana jin haushi idan an kira ki.
Duk fa wayoyin da ake min bana amsawa, ka duba ka gani mana.
Na ce ba zan duba ba, Maimuna.
To wai saboda me yasa wai kake mata haka?
Saboda baki san mutuncin kanki ba.
Ni yanzu ba ma wannan ba, na ji an ce ba za ka bar ta ta aiki ba ko?
Duk tsawon shekarun da na ɗauka ina karatu, da experience ɗin da nake da shi, duk za su tafi a banza kenan.
Eh ko dai ina ga a banzan nan za su tafi.
Ba za su tafi a banza ba.
A haba.
Saboda aikin ku da jahilci da ilimin da kika samu.
Ashe dai ba za dai ka fita ta aikin ba kenan, ya tafi a banzan ai.
Amma yanzu tsakani da Allah hana ni aiki za ka yi?
A'a.
To in ba hana ta aiki za ka yi ba, me za ka yi?
Ba hana ki aiki zan yi ba. Na ma riga na hana ki aiki. Sai dai kawai ki yi haƙuri.
Tabɗi jan tauke Maimuna, Allah baki haƙuri, wannan mijin naki yana gana miki azaba. Yanzu ke kina ganin zaki iya yin haƙuri ki zauna a haka?
Ba komai, hakan ma zan iya yi.
To a shi kenan, Allah baki haƙurin zama da shi.
Wannan mijin na Maimuna bai da mutunci.
Ah, gaskiya dai bai da mutunci.
Zai iya cutar da ita.
Sosai ma.
Ko ma ya kashe ta.
Ai ko da an samu matsala.
Wannan auren fa dududu bai wuce wata ɗaya ba.
Amma gashi sai gana mata azaba yake, amma a haka wai cewa yake yafi kowa santa.
In ku wannan shine so, Allah wadaran irin wannan sa.
Gaskiya duka ne, ina tunanin ma an yana da cikakken hankali kuwa.
Ina hankali a gurin irin wannan mutumin?
Gaskiya dai kan sai a hankali.
Ai ba yi da hankali kuma ba yi da tunani.
Gaskiya dai kan da yana tunani da ba zai hana Maimuna aiki ba.
A dai gaskiya ba kyauta mata ba.
Gaskiya dai kan bai kyauta mata ba, amma tunda kai cousin ɗinta ne, ka kira ta a waya ka ji halin da take ciki mana.
Ha, me yasa na ta magana ba ki amsa ba ne?
Eh, lafiya lau.
Ba wani lafiya ba, mamaki mutumin yana kusa da ita.
Ya zaki shiru kuma ba kika ba amsa min waya ba kuma kice lafiya? Ba haka na san murya ki ba. Akwai abin da yake damun ki.
Banza, ɗan iska, kwarto kawai.
Kurto kuma?
What? Da wani suna ka kira shi?
Ɗan iska ne mana.
Ɗan iska kamar ya ta ya zama ɗan iska? Cousin ɗinta ne fa, ɗan uwanta ne.
Idan ba ɗan iska ba, wani mutum ne zai ɗauki waya ya kira matar wani?
To amma dai na ga ai ɗan uwanta ne ko?
Me kake nufi? Yi min bayani yadda zan gane.
Eh to bayanin da zaki gane ba ma ki kaɗai ba, idan kuna son siyan data akan farashi mai sauƙi to ku shigo Google Play Store ko App Store ku sauke application ɗin Cash Pay Sub ku rijista domin more garaɓasan data da duk sauran abin da ya shafa harkan sub, sannan babu charges ɗin ko sisi idan kun saka kuɗi.
Abin da nake nufi shine kun tashi gida ɗaya. Kun rayu da shi a cikin gida ɗaya.
A'a, ikon Allah, to cousin ɗinta ne fa, me a ciki to?
Kina iya zuwa cikin ɗakin shi ki zauna ke da shi kuna ta hira.
Eh mana, a wannan ai normal ne, sun sha yin hakan.
Idan ba ɗan iska kwarto ba, wa yake irin wannan rayuwar?
Wai kamar ya, wai kai me kake nufi ne?
Ni fa na riga na lura, na gano cewa
Ka gano cewa me?
akwai soyayya tsakaninki da wannan katon ɗan iskan cousin ɗin naki.
Fufa babbar magana, wannan da irin tashin hankali ne haka.
Kuma wallahi na san duk tsiya bai bar ki haka ba.
Wai kai me kake nufi da wannan maganganun naka? Ni fa ban gane ba.
Malam, tsaya. Ka fito fili kawai ka faɗa min abin da kake nufi da wannan maganan da kai.
Shi ne kawai, ni ma dai abin da nake so na ji kenan.
Wannan katon kwarton ya san yadda ake tsallaka katanga.
Kamar ya san da ake tsallaka katanga, me kake nufi?
Ya san yadda ake shigowa gida, ya shigo ya yi lalata da ke, ko kuma ke ki sneaking ki fita gida.
God have mercy upon us.